A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa maku a cikin waɗannan kwanuka, kwanuka na juyayi da kisan gilla da aka yi ma iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da wasu bayi na ƙwarai waɗanda suka taimaka ma al-Imam al-Hussein alaihi salam a wannan fage da wannan tsayuwa da ya yi tsayin daka, wanda shine ya sanadiyan wanzuwan addini a bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da ƙara yin ishara ga al'umma cewa hanya madaidaiciya tana tare da manzo da iyalan gidansa. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin namu na matasan Ashura muna kasancewa tare da matasan namu wanda muke ƙara tunasar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da Ashura, sannan kuma da abin da yake da alaƙa da musulunci asfa magamiya. Za mu je gare su kai tsaye domin su gabatar da kawukansu a gare ku. To bismillah.
Sunana Ali Riya Abdullah Adam Riya.
To masha Allah.
Sunana, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Mustapha Abdullah Adam Gaya.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq. To muna yi muku barka da zuwa wannan zaure da muke tunatar da kawukanmu dangane da mene? Wa ya san me muke magana a kai?
Juyayin Ashura.
Juyayin Ashura. Ashura ko? Yawwa, muna magana akan abin da yake da alaƙa da juyayin Ashura. Me yasa to muke juyayi? To muna juyayi saboda me? Saboda an kashe wane?
Ya Hussein.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juyayi kamata mu yi ko mu murna? Wanne ya kamata?
Juyayi.
Juyayi? Juyayi in muna son shi ko? Ko ba ma son shi? Manzon Allah, muna son manzon Allah ya cece mu ran kiyama? Muna so? Ko ba ma so? Mu shiga ina?
Aljanna.
Aljanna. To manzon Allah ya ce mu so wane? Mu so al-Imam al-Husaini alaihi salam. In muna son shi, shine a ƙarshe zai mene? Zai cece mu ma mu shiga aljanna, saboda shugaban samarin aljanna, shugaban samarin duk aljanna, duk 'yan aljanna ai samari za su je ko? To shugaban su fa wane ne? Al-Imam al-Husain. Su kaga idan yanzu an kashe shi amma ba mu damu ba, mun koma gida ba ma mu sani ba, bare mu yi baƙin ciki mu san abin da ya sa aka kashe shi, mu ƙi zaluncin da waɗanda suka zalunce shi. In ba mu sani ba kaga ai me zai faru? Ba zai cece mu ba kenan ko? To don haka muna yi domin mu taya shi ko mu taya 'yan uwan mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda jikansa ne aka kashe ko? Mu fara taya shi baƙin ciki da juyayi, saboda zai yi murna ko zai yi baƙin ciki da aka kashe mishi jika? Ha? Zai yi baƙin ciki. Don haka mu mai kamata mu ma mu yi?
Baƙin ciki.
Mu yi baƙin ciki, mu yi kuka, mu yi sannan mu ce ma waɗanda suka kashe shi ba su kyauta ba, Allah ya tsine musu ko? Mu baranta mu ce ba ruwanmu, ko ba haka ba? Ba ruwanmu da su, saboda sun yi mummunan ɓanna, sun yi mummunan aiki, sun kashe ɗan manzon Allah. Ƙarshen su me zai zamo?
Wuta.
Wuta. Sannan mu dinga sanin menene suke yi, wani irin aiki suke yi, saboda ayyukansu na 'yan wuta ne ko? Kashe mutum aikin 'yan wuta ne ko aikin 'yan aljanna? Mutum bai maka komi ba, ba hakki ba komi, ka kashe shi. Aikin 'yan aljanna ne ko aikin 'yan wuta?
'Yan wuta.
'Yan wuta. To kuma suna da wasu ayyukan da yawa fa, ba wannan ne kaɗai aikinsu ba. Suna da ayyuka da yawa wanda in muna son ya zamo ba mu je inda suka je ba, muna buƙatar mu gane waɗannan ayyukan da suke yi ko? Saboda mu yi ko kan mu yi?
Kan da mu yi.
Saboda kada mu yi ko? Saboda in muka yi mu ma inda suka je nan za mu. Haka ne? Shi sa muke ta ƙoƙari. To in muna irin wannan zaman, saboda muna son mu kawo maganganu, mu kawo abubuwan da suke yi ko?
Sai mu ji, idan muka ji irin wannan abin sai mu kiyaye kanmu, mu ce kai kai kai, wannan aikin 'yan wuta ne. Don haka mene?
Za mu yi wannan aikin ba.
Kada mu yi sakaci mu yi shi. Idan muka ga kuma ayyuka na irin Imam Husaini da 'yan gidansa da mutanen gidansa da waɗanda aka kashe su tare, kyawawan ayyuka ne ko munana? Mummuna?
A'a.
Kyawawa ko?
Eh.
To me ya kamata mu yi da kyawawa? Mu yi ko kar mu yi?
Mu yi.
Mu yi. Shi sa muke zama irin wannan shi ma ko? Bayan mun taya manzon Allah juyayi, mun taya muminai juyayi, sannan kuma sai mu tunatar da kanmu cewa to wannan ayyukan na waɗancan mutanen ayyuka ne mummuna. Na farko mu fara gano ayyukan, na biyu mu guji ayyukan, sabida me? Sabida mu tsira kada mu faɗa makomansu ko? Sannan mu gano ayyukan masu kyau na Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa da waɗanda suka taimake sa da 'ya'yan gidansa, sai mu ji su kuma ayyuka ne masu kyau, sai shi kuma mu dinga yi. Haka ne?
Eh.
Haka ne? Yana da amfani to zaman ko bai da shi?
Yana da amfani.
Yana da amfani saboda makomanmu zai iya zamowa ya amfana da wannan ko?
Eh.
Saboda idan ba mu sani ba muka je muna ta wasu abu a rayuwarmu, ba mu zama irin wannan mu tunatar da kanmu, mu ji me suka yi, mu guji wannan abun, mu ji me al-Imam al-Husaini alaihi salam ya yi da sahabbansa don mu yi, za mu san abin da ya kamata mu yi? Za mu sani? Za mu yi ta ɓanna ne ko?
Eh.
Saboda ba mu san aikin, ba mu iya bambance aikin maɓannata da masu son gyara ba, ba mu iya gane aikin maɓannata ko masu zalunci da kuma waɗanda suke son adalci ba ko? Duk ba mu sani ba idan ba mu jin irin wannan ko? Don haka ashe yana da amfani, yana da fa'ida, yana da muhimmanci. Shi sa lokacin da muka je irin wannan zaman bai kamata mu yi me ba? Menene bai kamata mu yi ba? Wa zai gaya min abubuwan da bai kamata mu yi ba a irin waɗannan wuraren zaman?
Mummuna.
To a gaya mu ji.
Kaman duka kuma mutum ba abin da ya maka.
Yawwa, duka shi ma ɗaya daga ciki kenan. To a ba Sadiq ya gaya ko a ba abu ya faɗa da mu ji.
Kaman a buga mutum ko a riƙe shi ka ko wanda iyaye ma abi komai ba in sai su zo su bubbuga shi.
Eh, shi ma bai kamata ba ko? Za mu ji cewa bai kamata ba ko? Tunda zalunci ne haka ko?
Eh.
To muna ji Sadiq, menene bai kamata a yi ba? Mu yi ba.
Sai an wani ya muna kyakkyawan aiki sai mu dinga mai mummunan aiki.
Eh, ina magana akan shi zaman da muke yi. Idan aka zo ya kamata mu dinga surutu ko?
Eh.
Yawwa, irin wannan zama ɗin in ana yi mu dinga surutu ta yanda ma ba za a ji maganan da ake yi ba, haka ne? Duk inda muka je zaman juyayen Ashura mu dinga surutu ko? Ana yin surutu, mu yi hayaniya, mu yi rigima ta yanda ma duk wanda suka zo ba za su ji ba. Haka ya kamata ko?
A.
Ha?
A'a.
Au, ba haka ya kamata ba kenan. Yawwa, ya kamata mu natsu saboda natsuwa ne zai sa mu ji wannan abin da ake so a isar mana na saƙo ko?
Eh.
Idan muka ji sai kuma mu yi mene? Mu yi aiki da abin da muka ji ko? Mai kyau, wanda aka ce mana bai da kyau mu yi me?
Kan da mu yi shi.
Sai mu guje shi. Shi ne amfanin zaman. Idan ba haka ba, idan muka zo zai zama kawai mun zauna ne mun yi surutu mun tafi ba mu yi amfani da shi ba. Yana da fa'ida zama?
A'a.
Bai da shi. Don haka shi sa yake da buƙatuwan mu natsu duk inda muka je zaman juyayi, tunda na farko fa mun ce muna ma manzon Allah juyayi ne ko? Muna taya shi juyayi ne. To kai da ka je taya manzon Allah juyayi ya kamata kai ta abubuwan da bai kamata ba, abin da annabin bai so?
A'a.
Ya kamata?
A'a.
Abu mai kyau a je a natse da tsafta da kyakkyawan yanayi, sannan a yi shiru, sannan mutum kada ya bacci. Ko? Ko in ya bacci zai ji abin da aka ce?
A'a.
Ladan shi ɗan kaɗan ne ko ya samu ko? In ma ya samu ladan zuwa zai zama ɗan kaɗan ne. Kamar wanda ya je makaranta ya bacci shi ma. In an yi karatu zai gane?
A'a.
Ba zai gane ba.
Sai dai je tambaya mai aka koyar.
Eh, kaga idan da kuwa ya natsu ya mai da hankali bai da buƙatar ya je ya tambaya ko? Ƙila wanda zai tambayan shi ma idan ya yi irin abin da ya yi zai samu amsa? Zai zamo duka ba amsa ko?
To don haka yana da kyau irin wannan zama ɗin mu natsu mu ji abin da ake yi domin ya zamo shine zai amfane mu ko? To ya yi kyau. To bari mu je hutu mu dawo sai mu fara magana akan maudu'in mu ko da muke magana. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah. Bayan dawowa zai zamo mun fara maudu'in da muke magana domin amfanin mu baki ɗaya. Muna fata mu ci gaba da kasancewa ko ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken samari ko matasan Ashura, wanda muke kasancewa tare da matasan domin tattaunawa akan abin da yake da alaka da Ashura din. Na'am, kafin tafiya muna magana akan zama da yadda ya kamata mu dinga kasancewa a wurin zaman juyayi ko? Ba da yanda muke so ya kamata mu me ba mu yi ba ko? A yi rigima da wancan, a bugi wancan, a yi faɗa, ba haka ya kamata ba ko? Yawwa. To, muna magana akan abin da ya shafi hali da ɗabi'a na Yazidu. Mun san Yazidu ai ko? Mun ce shi masoyin Al'imamul Husaini ne ko? Me muka ce to?
Shi baya son Imam Hussein.
Baya so, bai san shi, bai san musulunci gaba ɗaya. Akan wannan ne ya faɗa da Al'imamul Husaini, akan shi ne kuma ya kashe mashi ‘ya'ya, ya kashe shi, ya kashe da yawan mutane ko? Ba gaira ba sabab ya je wannan aika-aika, mummunan aiki ko? To shi ne muka ce shi yana da wasu sifofi fa wanda mu bai kamata ya zamo mene ba, mun siffanta da wannan siffofin ba ko? Mun faɗi siffofi masu kyau na Al'imamul Husaini ko a baya, da muka ce waɗannan abubuwan duka yana so ya cimma na hadafi ko? Akwai siffofin shi da suka bayyana cewa siffan shi na son adalci ko? Ko ba haka ba? Son adalci da yake da shi, son abu mai kyau ya zamo shine yawan zuba mummunan abu aiki mai kyau ko? Da sifofi da yawa da muka ambata. Yanzu muna faɗin nawa ne na Yazidu. Me yasa muke faɗi? Saboda mu kiyaye wannan, saboda mu guji wannan aikin, ko ba haka ba?
Haka ne.
To daga ciki mun fara faɗi, mun faɗi cewa yana mai, mun faɗi cewa yana wasa da karnuka. Mun san kare ai ko? Kare mai haushi. To yana yawan wasa da karnuka da birai. Mun san biri? Dan biri? Ba mu san biri ba? Aje yana nan, shi ma yana nan kaman kare, amma shi da gashi a jikin shi wani lokacin. Yana nan, yana nan yana wasa. Ana ba mu taɓa ganin biri ba ko a hoto? Ɗan biri yana da ƙafa huɗu, ƙafafuwa guda huɗu. Yana nan yana da sifofi da hanci da abu duka kamar na kare. A wani lokacin yana da siffa, wasu siffofin kamar na mutum, yana ɗan yin wasu abubuwa. A bashi ayaba ya ci ayaba, a bashi abubuwa duka yana yi wani lokacin, ko a sa shi ya tsaya ko ya miƙar da kafan shi haka, ko yana wasa sosai. Yana nan ana ce mashi biri, haka muke ce mashi da Hausa. Wata rana za ku ga hoton shi. To ban san ko yana ci ba, ban taba ganin yana ci ba. Amma yana son ayaba sosai, yana son ayaba, yana yawan hawa bishiya, ya hau bishiya ya ta tsuwa, yana ihu ko yana kuka irin nashi. So wannan shi ake ce ma ɗan biri. To yana nan da shi, yana wasa da shi, ya sa mai riga kamar irin na 'yan yara, ya sa mai riga, ya sa mai hula, ya ta abubuwa irin wannan. Kuma an ce baya sallah. Shi Yazidu baya me? Baya sallah. Sau da yawa baya sallah wasu lokutan. Sannan yana shan giya. Shan giya abu ne mai kyau? Musulunci ya haramta, saboda mutum in ya sha zai je ta mene? Me zai yi idan ya sha? Mun san abin da mutum ya sha giya yake yi? Zai je ta yin abu bai san yana yi ba sau da yawa. Abin da yake yi, ya bugi wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. In ma yana mota ne yana tuƙi, ya je ya hatsari wani lokaci ko? Saboda yana gusar da hankalin mutum ne. Ba mun ce mutum ya kamata ya zama kullum mai hankali ba? Yana amfani da hankalin shi ba? To shi idan mutum ya sha wannan giya ɗin, hankalin shi zai gushe.
Yanzu ya tafi hutu. Kun taɓa ganin hankali ya tafi hutu ko? To shi yana ba hankalin shi hutu. In ya sha wannan abin sai hankalin shi ya tafi, sai can wani lokaci wani abu ya faru, sannan sai hankalin nashi ya dawo. So shi sa sai addini ya ce bai da kyau wannan, saboda addini yana so koyaushe ya zamo kana tare da me? Da hankalinka. Koyaushe hankalinka na nan. Idan ba haka ba, lokacin da kai abu cikin rashin hankali, ko Allah ma ba zai anshi irin wannan abun ba, saboda ba hankali a ciki ko? Mahaukaci ana ansan aikin shi?
A'a.
Ba ma aikin a kan shi, ba a ɗora mashi hatta ya sallah ba, saboda bai da hankali. To shi mutum in ya je irin wannan abubuwan, ya sha giya ko wasu abubuwa masu maye, saboda ba giya bane kaɗai ko? Akwai abubuwa da yawa yanzu waɗanda suke tafiyar ma mutum da hankali. Mutum bai sha giya ba a zahiri, amma dai natijan da shan giya ɗin take haifarwa ya samar mashi shine hankalin shi ya je hutu. To wannan sai addini ya ce ba a so, yana son kullum mutum ya zamo cikin hankalin shi. Komai zai iya zamo cikin me?
Hankali.
Cikin hankali, ba cikin rashin hankali ba. To shi ɗaya daga cikin ayyukansu shine mene? Shan abin da zai tafiyar mashi da hankali, ya ba hankalin shi hutu, ya zamo bai aiki da shi. So duk wanda kuma hankalin shi ya tafi zai iya yin kowane irin aiki ko ba zai iya yi ba?
Zai iya.
Mummunan aiki, zai iya kashe mutum, zai iya kowane irin mummunan aiki zai iya yi. To shi sa musulunci ya ce a daina, kada a yi, mutum ya haramta, tunda zai cutar da mutum ko hakan shi zai iya cutarwa fa. Idan mutum ya sha zai iya ɗaukan wani abu ya yi ma kanshi da zai cutar da kanshi. Mutum idan ya sha ya je ya hau mota yana tuƙi, ya je ya buga ma bishiya ko ya buga ma wani, kaga ya kashe wani, ya kashe kanshi kenan ko? Ya cutar da kanshi ko bai cutar ba?
Ya cutar da kanshi.
To shi sa sai musulunci ya ce, addini ya ce duk abin da zai cutar da mutum kada ya yi, sai ya ce mashi haram. Duk abin da ka ji an ce haram, mun san haram?
Eh.
To duk abin da ka ji an ce haram, to abu ne wanda zai cutar da mutum, ko ka sani ko baka sani ba, ƙarshe abin da zai kai gare shi natijan shine mai cutarwa. To shi sa sai aka ce giya, shan giya da shan duk abin da zai tafiyar ma mutum da hankali menene? Haram ne ko halas ko wajibi?
Haram.
Haramun ne, saboda zai cutar da shi ko? To shi fa Yazidi irin abin da yake yi kenan, aikin da yake yi. Allah ya ce mashi haram ne, bai duba cewa zai cutar da shi a karan farko ba, ko da ma ba a ce mashi haram ba. Sannan kuma Allah ya zo ya ce mashi yanzu haram ne, amma mene yana yi. To ɗaya daga cikin siffofin wane Yazidu da Yazidawa shine duk abin da Allah ya ce masu kada su yi, suna yi ko ba sa yi?
Suna yi.
Suna yi. To kaga a gefe guda shi kuma al-Imam al-Hussein da masoyansa, da abin da Allah ya ce su yi suke ko ba sa yi?
Suna yi.
Suna yi ko? Da abin da Allah ya ce masu su yi, suna yi ko ba sa yi?
Suna yi.
To wanne ya kamata mu ɗauka mu dinga yi? Wanne ya kamata mu koyi?
Husainawa.
Husainawa, masu yin abin da Allah ya ce da barin wanne?
Su
Abin da ya ce kada a yi. Ko? Kada mu zama akasi, masu yin abin da ya ce kada a yi, mu ƙi yin kuma abin da ya ce a yi. Sallah Allah ya ce a yi ko bai ce ba?
Ya ce.
Ya ce a yi ko? Ya ce wajibi ne saboda tana da amfani mai yawa gare mu ko? To amma su shi Yazidu da mutanen shi suna yin wannan ko ba sa yi?
Ba sa yi.
Ba sa yi. Kun ga abin da Allah ya ce a yi ba sa yi ko? Abin da kuma ya ce a yi sai su me? Sai su yi. Abin da ya ce kada a yi ba sa yi ko? Abin da ya ce kada a yi sai su yi. Abin da ya ce a yi kuma sai su ƙi ko? Ko a gida ne yanzu muna da iyaye ko? Wanne muke yi mu? Abin da baba ya ce a yi muke yi ko abin da ya ce kada a yi, wanne muke yi? A faɗi gaskiya. A faɗi gaskiya ba. Abin da aka ce mu yi muke yi ko abin da aka ce kada mu yi? Ko wani lokaci ana ɗan taɓa wanda aka ce kada mu yi sai mu ɗan yi ɗan kaɗan hakan nan ko? Muna yi?
Abin da aka ce mu yi.
Abin kullum? Kullum da abin da aka ce mu yi muke yi? Da abin da aka ce kada mu yi ba ma yi?
Duka biyu.
Wata rana ana ɗan taɓa wanda ya ce kada a yi sai a ɗan yi ko? Sai a ɗan yi mursisi kamar ba a yi ba ko? To me yasa yake cewa kada a yi? Me yasa iyayenmu suke cewa kada mu yi ɗin?
Saboda wannan gila baya muna, ba zai muna amfani ba.
Tabbas ma ba ma kila ba ne, tabbas ma ba zai mana amfani ba ne ko? Kila aka ce maka kar ka fita ƙofar gida, kai baka san me yasa aka ce kar ka fita ba kila ko? Aka ce kawai ana nema a takura maka ne, a hana ka fita, kana son ka sakata ka wala ka sha iska ko? Amma kuma an hana ka.
A ja wasa Kuma.
Amma kila akwai abubuwan da ake gani ko? Iyayenmu suna ganin wani abu, za su ce kila a titi, kila kuna kusa da titi ne, mota na nan, in ka fita mashin ko mota yana iya buge ka. Mu kuma duk ba mu gani fa ko? Sai mu ga kamar an takura mana ne, an matsa mana ne ko iyayenmu, haka ne?
Eh.
To me ya kamata mu dinga yi?
Mu dinga jin magana su.
Mu dinga jin magana, muna yin abin da aka ce mu yi, muna ƙin abin da aka ce mu bari ko?
Eh.
Abin da aka ce mu bari kada mu yi shi, abin da aka ce mu yi kuma mu yi ƙoƙarin mu yi, zai amfanar da mu ne ko?
Eh.
Saboda iyayenmu suna son su ga mun cutu, suna so. Akwai mahaifin da yake so ya ga ɗan shi baya bai jin daɗi, yana cikin damuwa, yana cikin matsi?
A'a.
Ba shi ko? Duk iyayenmu suna son ne mu yi abu. To hakan nan Allah, shi ma Allah da ya halicce mu yana so ne ya gan mu koyaushe cikin lafiyayyen yanayi, cikin yanayi mai kyau. Shi sa bisa wannan ne sai yake ce mana mu yi wani abun, sannan ya ce mana wani abun da ya ga zai cuce mu sai ya ce mu bari, kamar yadda iyayenmu ɗin nan suke yi ko?
Eh.
Ko ba haka ba? Akwai maslaha duk inda ka an ce maka ka yi abu yana da amfani ne ko?
Eh.
Duk abin da aka ce maka ka bari ba da amfani ne, ba dole ne ya zamo ka sani ba ko? A matsayinmu na yara ba komi ne muke sani ba, a hankali a hankali ne muke sani ko? Don haka ɗaya daga cikin sifofin Husainawa shine yin abin da Allah ya ce su yi da barin abin da Allah ya ce su bari.
Kan da
Sannan ɗaya daga cikin sifofin Yazidawa shine yin abin da Allah ya ce ka su yi da me?
Kan da a dinga yin abun da Allah ya ce su.
Yawwa, duk abin da Allah ya ce su yi su kuma ba sa yi, duk abin da Allah ya ce kada a yi su kuma shi suke yi. To wannan sifan kowannen mu sai ya koma ya gani wanne ya kamata ya kwaikwaya. Za mu tsaya a nan sai mu tambaya wanne ya kamata mu kwaikwaya. Wa zai gaya mana wanda ya kamata mu kwaikwaya kafin mu rufe? To a ba da mu ji.
Abinda Allah ya ce shi mu yi.
Abin da Allah ya ce mu yi.
Abinda inda ya ce kada mu yi wannan to kada mu yi.
Shi ma sai mu guje shi, ya zamo ba mu yi shi ba. Wannan shi ne zai sa ya zamo mun zamo masu bin al'imamul Husaini, tunda al'imamul Husaini waye maɗa'a? Allah ko? To in muka kwaikwayi aikin shi to mu ma Allah muka yi maɗa'a. Hakan nan iyayenmu su ma dangane da su me ya kamata mu yi?
Ji maganan su.
Mu ji maganan su. Abinda suka ce zai amfanar da mu ne, abinda suka ce mana kada mu yi zai cutar da mu ne, don haka mu guje shi ko? To shi kenan, Allah ya sa mu ji mu dinga amfani da abin da muka ji ko? Yawwa. Masu kallon masu girma, za mu dasa a nan sakamakon lokaci da mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya akan abin da yake da alaƙa da zaman juyayi din na Ashura. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.